Kamar da ɗazu da nake ce maka, wata rana za mu tsince ka a layin su Dangote.
To Allah ya sa.
Saboda ka yi wani abu wanda ya fi ƙarfin ɗan fim.
Na'am.
Shine irin wannan abin.
Na'am.
Ka ɗora faranti a kai, ka bi titi kana tallan kayanka da kake ka fara yi naka na musamman bayan fim.
Na'am. Na'am.
Ga wani abu da kake bayan abin da ya shafi entertainment da sauransu.
Na'am.
Duk da dai ka ce ka daina ko? Amma dai ɗan fim ko zai mutu da yunwa, wallahi zai wahala ya iya irin wannan abun. Ya riƙa yawo titi yana ce a zo a sai kayan shi, social media a sai a saboda wani abu ne shi duk inda aka ce maka entertainer yake, ba ma ɗan fim ba kaɗai. Akwai abubuwa sana'u waɗanda kaskanci ne a gurin shi.
Ikon Allah.
So shi yasa za ga ɗan fim idan an daina yayin shi, kuɗi ya daina shigowa, sai kaga ya koma kamar almajiri.
Na'am.
Dalili shine ba zai iya wata ƙaramar sana'a da take kawo 1,000, 2,000, dubu. Kawai shi ya riga ya saba da kuɗi ya zo da yawa a bashi kyauta, ya je aiki kaza a biya shi kaza, a ɗauke shi ambassadorship, a ɗauke shi talla, a ɗauke shi kaza, ana bashi kuɗi manya. To irin wannan ƙananan sana'ar ya fi ƙarfin ɗan fim, sai sa'a, sai wanda yake da irin bai ɗauki duniyar komai ba, bai ɗauki kansa komai ba, shine zai iya irin wannan. Dan ni kaina yanzu ina ganin in ka koma daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, ni ma zan fara.
Za ka fara tashi a tashi?
A ni ma zan fara yi. A to saboda yanzu duk abin da zaka fito, masoyanka kaɗai ko da a ce za su siya su kyautar, za su saya.
Za su siya.
Wani abu ne a maimakon ka tsaya kana ce a taimake ka da wani abu ka shi ne. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, Allah.
Wannan dabara ce, ina gani ma zan yi tunani a kai.
Baba Ado.
Eh, gaskiya dai.
To godiya nake, Allah ya saka da kai da Allah ya raya su haida.
Zan zo in tambaye ka ya ake yin abubuwa, sai ka gaya mun. Wallahi Allah ka zama cinye du. Anya ba za mu zan saka jari ba kuwa.